Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma malamin Larabawa da baƙaƙen fata, malami daga Jami'atul Azhar, wato a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, ya fito yanzu ya bayyana cewa lallai ya yadda zai zauna muƙabala da almajiran Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ko kuma almajiran Sheikh Alkasim Hotoro a game da littafin da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi na Hazihi Hiyal Faida, da kuma maganganun da Alkasim Hotoro ya yi ya dinga yi akan Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, har ta kai ga Sheikh Dr. Tijjani Ahmad Tijjani Al-Azhari ya fito ya yi tsokaci a kai, har ta kai ga sun yi musayar magana tsakanin shi da Alkasim Hotoro akan tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga zuwa yanzu Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari har ya buga littafi. Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya yadda zai zauna da su wasu duk matasan malaman izalan nan da suke ta kutso kai suke so lalle ya zauna muƙabala da su. Ya yadda zai zauna, amma ya ba da sharaɗi na su je su nemi izini wajen malamansu. Ku biyo mu yanzu a wajen a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin yacce Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya yi bayani filla-filla tare da ƙarin wasu bayanai da ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan wani buɗaɗɗiyan wasiƙa ne ko takaitaccen bayani ne game da cece-kucen da wasu suke yi akan maganganu ko karatuttuka da na yi game da tawassuli ko yin addu'a a kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kuma littafin da na rubuta a kai. Wanda maganan da zan yi yanzu na yi shi a bidiyon ƙarke da ya gabata, wanda yake ɗauke da sunan Hikayatul Utbi da wasu daga cikin manyan kurakuran Malam Hotoro. Duk wanda ya saurari bidiyon minti 1.5 ko 2 na ƙarke ya ji ba sauti. So ba mu san daga ina matsalar ta fito ba. Abin da ke cikin minti 1.5 nan ko 2 dama buɗaɗɗiyar wasiƙa ce, sai kuma Allah ya sa sautin bai fito ba saboda wata hikima ta shi. To yanzu kamar akwai buƙatar a ƙara fito da wannan wasiƙar. Abin da ke cikin wannan minti 1.5 ko 2 ɗin magana ne akan masu ƙoƙarin su kutso kansu da ƙarfi har sai an waige su, sai an yi magana da su, saboda suna kallon cewa idan muka waige su ko muka yi magana da su, kamar wani abu ne da zai sa a sa su a cikin lissafin masu karatu ko a sa su a cikin lissafin malamai, saboda sun iya zama da wani. Domin tabbas da ba haka a ransu, ba tunanin hakan a ransu, da ba su dage sun ta kutsowa ɗin ba. Tunda suka kutso ɗaya, biyu, uku aka kau da kai a kansu, to za su haƙura su tabbatar ma cewa wannan baya da lokacinsu, baya sa su a lissafi. Walakin dagewansu da kutsowan suna kallon cewa kamar in an waige su za su samu wani sharafi, za su samu wani ɗaukaka. To shi kuma ni a harkan ilimi, a yadda nake lissafa shi, nake fahimtarsa, ba wani wanda ƙasƙancinsa ya kai in ta kama ba za a yi magana da shi ba. Duk ƙasƙancin mutum, duk ƙarancin karatun mutum, idan ta kama za a iya magana da shi. Kawai abin da zai hana a waige ka ko a yi magana a kanka, harshenka da baya da kyau. Idan za ka faɗi magana ba ka tattauna ta, ba ka samu tarbiyya mai kyau a gida ba na ƙoƙarin riƙe harshenka kada ka faɗan ma mutane abin da in an faɗa maka zai ɓata maka rai. To in dai mutum ya zama yana da iffatul lisan, duk ƙarancin karatunsa za a iya magana a kansa. So abin da nake cewa a ƙarshen wancan bidiyon shine akwai littafi mai suna Hazihi Hiyal Faida Inyas wa Ara'uhu fil Mizan, wanda wani malami daga cikin malamanmu na Najeriya ya rubuta. Wannan littafin na yi masa naƙadi tun kusan shekara 10 da ya gabata. To bara ko wata 10 da ya wuce, buƙata ta sa na yi manshur, na yi rubutu a shafina a kansa, na yi posting guda 10, wanda wannan posting ɗin guda 10 suna magana akan kurakuran da na tattara akan littafin mabambanta, wanda na yi posting kusan 5 zuwa 6 akan kurakurai na ɓangaren lugha, wanda dama su ne wasu suka buƙaci a ba su na mazij a kai. Sa'an nan sauran cikon 10 kuma akan kurakuran maudu'in littafin, abin da ya shafi aƙida da fahimta da manhajin da aka bi wajen rubuta littafin. To shi a ilmance, a hankalce, a duk sanda za ka yi ma mutum raddi ko kake da ta cewa a kansa, to za ka bi irin uslubin da ya bi. Misali, a raddance, a ilmance, akan yi raddi ma juna ta hanyar rubutu, akan yi ta hanyar munazara ko ta hanyar magana daga nesa. So shi wanda ya rubutu a kan maudu'i, idan kana da ta cewa a kansa, in za ka yi masa naƙadi, kai ma rubutu ya kamata ka yi. Idan ba za ka iya rubutu ba saboda ka san ƙwarinka bai kai ka yi ba, to ya fi ƙarfinka, ka yi haƙuri ka ƙyale shi, ka nemi sa'anka. To shi yasa shi ma mai littafin Hazihi Hiyal Faida ɗin, a lokacin da muke da ta cewa a kansa, ba mi bidiyo ba, ba mi magana ba, rubutu muka yi. Al-maktubu yuraddu alaihi bil maktub. So raddin da muka yi ma Hazihi Hiyal Faida, wanda yake da ta cewa a kai, shi ma rubutu ya kamata ya yi. Wannan posting ɗin guda 10 zai iya rubuta littafi a kansu yana naƙadunsu. Wannan kenan. To sai kuma muka fahimci a wasu ɗan sakwanni da aka turo mun, kaman masu ƙoƙarin kutso wannan da bala'i, dole sai an waige su, an ba su sharafin waige. Suna ƙoƙarin wai matsalar littafin Hazihi Hiyal Faida a tashi daga rubutu a koma maganan baki, wai a zo a tattauna da su akan abin da aka ce game da Hazihi Hiyal Faida. So ba mu da matsala akan haka. Shi walillahi alhamdu, hakan na nuna ma duniya cewa shi kanshi mai neman a zo a yi magana a baki ya yarda yana da gajiyawa ta ɓangaren rubutu, ba zai iya rubutu ba, ba zai iya isar da abin da yake so ya isar a rubutu ba, shi yasa yake so a koma fagen surutu da baki. To shi ma in ta kama ɗin ba matsala, hanya ce wanda ana amfani da ita wajen fitar da ilimi da fitar da gaskiya. Sai dai kawai sharaɗi, shi abin da na sani game da shi bai kai in magana a kansa ba, bai kai in tattauna da shi ba. So akan matsalan Hazihi Hiyal Faida, in zan magana da shi, to dole ya zama yana magana da sunan mai littafin ne, mai littafin ya zama ya wakilta shi, ya yi bidiyo ya sanar ma duniya ya wakilta shi ya kare shi akan littafinsa, ko kuma ya rubuta takarda rasmiyan da sa hannunsa ya watsa ma duniya ya wakilta shi. To a lokacin zan zauna da shi ta duk hanyar da yake so a lokacin da yake so. Wannan kenan. Sannan na biyu, akan abin da ya shafi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin addu'a a kabarin Annabi ƙarƙashin faɗin Allah walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka zuwa ƙarshen aya, da kuma ƙarƙashin hikayatul Utbi, wanda kusan duk maganganun da muka yi a kai yana da alaƙa da Malam Hotoro. Shi Malam Hotoro mun yi magana da shi ta gefe, ya turo mun da wasiƙu, ni ma na tura masa. Wanda wannan maganan da muka yi da shi a gefe ya nuna cewa ba zai iya tattaunawa ta social media ba saboda wasu dalilai nashi, daga cikinsu bai daɗe da fara social media ba, bai san shi sanin da zai iya tattaunawa da shi ta wannan hanyar ba. To a lokacin ni kuma na ce tunda tattaunawan ba za ta yiwu ba a yanzu, tunda ba mu a ƙasa ɗaya, zan yi rubutu a kan abubuwan da nake kallon ya yi kurakurai a kansu, waɗanda nake kallon su auham. Da a ce ya karɓa zai tattauna da ni, za a iya tattaunawa, ba ya da wani matsalan da zai hana tattaunawan, to ba ni da buƙatan yin rubutu saboda shi ma ba rubutu ya yi ba.
Lalura ta sa na yi rubutu risala maftuha na tura masa kafin in tura ma duniya. So muna jiran kuma me zai fito daga wajensa, kurakuran da muka tura masa, shin zai yi rubutu ya ba da amsa ko shi ma bidiyo zai yi magana wajen kare kansa a kansu. So idan ya kasance kuma janibin tattaunawa su masu ƙoƙarin kutso kai ɗin nan suna shirye da su ma a nan su magana a kai, to su a karan kansu ba su kai a tattauna da su ba. Sai dai abin buƙata daga wurinsu su magana da Malam Hotoro, ya bidiyo ya sanar da duniya ko ya rubuta wasiƙa da sa hannunsa ya sanar ma duniya ya yadda su wakilce shi su kare shi akan kurakuran da ake ƙalubalantansa a kansu. To in suka yi haka shi ma za a tattauna da su. Wannan ƙofar tattaunawa guda biyu kenan. Wanda idan ya magana da mai littafin Hazihi Alfaida bai yadda ya wakilta shi ba, to hakan na nuna a gidansu ma ba a yadda da shi ba, ba a yadda da ƙwarinsa ba. Ya yi haƙuri ya rage ɓata lokacinsa a social media ya koma makaranta har ya ƙara ƙwari tukunna. Hakanan shi ma Malam Hotoro idan ya nuna bai yadda ya wakilta shi ba, haka na nuna a gidansu ma wanda yake ƙoƙarin karewan ba su yadda da ƙwarinsa ba. Ya yi haƙuri ya shiga maktaban Malam Hotoro na wani lokaci ko ya ƙara ƙwarin da za a iya kallonsa a karan kansa. Sai ƙofa ta uku ta ƙarke, shi Malam Hotoro sanda muke magana da shi a cikin wasiƙun da ya turo mun da na ce akwai kurakuransa da nake so mu tattauna a kai, ya ce shi ma a bidiyo na na farko ya ji kurakurai a ciki. Nike ce masa idan ya ji shi ma ko ya kamata ya bidiyo ya sanar da duniya waɗannan kurakuran nawa, ko shi ma ya rubutu a kansu. So bai ce komai ba a kai. To su waɗannan masu ƙoƙarin kutsawan idan su ma sun ji kurakuran, suna da kurakuran da suke kallon sun fitar da su a maganganuna, to za su iya buƙatan mu tattauna da su akan waɗannan kurakuran. Bidiyon da na yi na farko da bidiyo na biyu, kaza na faɗa kuskure ne, kaza ka faɗa kuskure ne, kaza ka faɗa kuskure ne. Ka lissafo su 1, 2, 3, 4, 5, in sun kai 10 ne ma, kai kuma sai ka ji me za a ce maka. Zai iya yiwuwa kai ne ƙarancin karatunka ne, wanda ya laƙana maka cewa hakan kuskure ne bai laƙana maka duka ba, ya faɗan maka abu ɗaya da ya sani ne bai san wasu fuskokin ba. So ma'ana wannan ƙofa ta uku kenan, shi ma duk wanda yake kallon ya tattara kurakurai akan maganganuna, to kamar yadda na nemi Malam Hotoro ya zo in gaya mai kurakuran ya kare kansu, shi ma ya neme ni da hakan. So idan ya neme ni da hakan, shi ma ina shirye da tattaunawa da shi, sai dai sharaɗi na ɗaya akan tattaunawan ya riƙe harshensa. Duk abin da ya san in an faɗa masa zai ɓata masa rai, kai ya faɗi. In dai zai iya riƙe harshensa, to shi ma duk ƙasƙancinsa, duk ƙarancin karatunsa zan iya tattaunawa da shi. Manufa dai shine gaskiya ta fito, kowa ya san matsayinsa, ba wai alfahari da ilimi ba ko alfahari da wani matsayi da kake kansa. Allah ya ganar da mu ya datar da mu. Wannan ƙarshen saƙon kenan. Kuma a ƙarshe ina ba 'yan uwa haƙuri, akwai waɗanda suke ta ƙoƙarin su gamsar da ni akan cewa kada in waiwayi waɗannan mutanen, kuma haƙiƙa ba su kai a waiwaye sun ba, walakin buƙatar isar da wannan saƙon a nawa fahimtar ita ta sa ni yin wannan bidiyon, wanda hakan bai masa daɗi ba ya haƙuri. Saboda dan kana son mutum kuna tare da shi baya nufin cewa duk abin da zai fito a wurinsa ya maka daidai, ko kuma ba abin da zai yi sai wanda kake so. A'a, abubuwan da ya maka suka yi maka daidai kuma ya daidai da kana so fa biha wani im, waɗanda ba su daidai ɗin ba kuma ka yi haƙuri ka sama masa uzuri. Allah ya datar da mu. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari kenan, babban Malamin nan da yake a Jami'atul Azhar ta ƙasar Misira, kuma malamin Larabawa da baƙaƙen fata, a yayin da ya fito ya bayyana wa duniya cewa ya yadda zai zauna da su matasan izalan nan, almajiran su Dr. Sani da Alƙasim Hotoro da suke ta ƙoƙarin kutso kai, suke so lalle ya zauna da su. To amma an ji condition ɗin da Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya bayar na lalle su je wajen Malam Alƙasim Hotoro ko Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo su karɓo izini su daga wajensu, su lamunce masu da lallai sun yadda ya tattauna da su, da sauran kuma bayanai dai da aka ji Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya sake. To Allah ya ba mu rai da lafiya mu gani yaya za ta yiwu. Sannan kuma wannan littafi da Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya riga ya buga akan abubuwan da Alƙasim Hotoro yake ƙalubalanta, muna jira mu gani shin Alƙasim Hotoro shi ma zai yi littafi ya ba da amsa ko kuma yaya za ta kasance. Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.